Tsawon zamani bai ji labarin wani irinsa ba. Fifitaccen annabi da Allah ya girmama girmansa, mai wanzaccen bukata wanda ba a daina yayinsa, wanda Allah ya sa dawwama cikin ambatansa ta inda ya gwama sunansa da nasa. Idan har akwai wani abu ɗaya da ya rage zai ce Allah, to sai a ce Muhammadu. Idan akwai wata sama da ta yi nisan da Allah kaɗai za a kira, to sai a kira Annabi Muhammadu. Ya wannan annabin yake haka kawai yake, Allah ne ya ga dama ya tsara abin tsara. Bincike a kan ya yake kai wahalar da kai ne. Allah ne ya zaɓe shi. Allah da ya zaɓe shi cikin isar Allah da iko na Allah da ganin daman Allah, sai ya sa shi zama na daban a cikin bayan Allah. Huwa abu haqqan, eh gaske ne, bawan Allah ne, amma wal anamu abidu. Duk wani bawan Allah kuma bawan Annabi Muhammad. Shi yasa komai in aka raba shi da Annabi ake so ya zama na daban. Maulidin nabi, maulidin Annabi, to sai a gan shi daban saboda an raba shi da Annabi. Madinatul Mustafa, garin manzon Allah, tun da an raba ta Annabi sai a ganta ta daban. Yabon Annabi, saboda an ce Annabi za a yi wa, sai a ci shi daban. Hadisan Annabi, saboda an ce na manzon Allah ne, sai a ji su daban. Duk abin da ka sani an yi idafar su da manzon Allah, ko ka bambance shi ko ba ka bambance.